Ana dai wata ga wata. A sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan sabon bidiyon kasuwar kuma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, da ya sako cikin harshen Fulatanci, wanda a cikin bidiyon har mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sai da ya ambata, sannan kuma ya ambaci jihar Zamfara, Katsina, Sokoto, Niger da dai sauran wurare da suke ci gaba da fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro, inda dai za mu sako muku cikakken bidiyon, za ku ji irin kalaman da yake cikin harshen Fulatanci. Sannan kuma kazalika dai sai dai mu ƙara sako muku bidiyon wato NSA Nuhu Ribadu akan yadda aka mai tambaya akan Fulanin daji, wato 'yan fashin daji, irin yadda ya bayyana irin abubuwan da yake gudana a arewacin Najeriya da kuma irin yadda ya yi wasu bayanai. Sai dai kuma bayanan nashi sun tada hazo, yayin da suka tada hankulan al'umma a kafafen sada zumunta akan irin yadda aka ji Nuhu Ribadu kamar yana danganta 'yan bindiga a matsayin 'yan uwansa. Sannan kuma kazalika dai za dai mu ƙara sako muku wani tsohon wa'azin marigayi Sheikh Idris Dutsen Tanshi, sai dai ku ji irin yadda yake kira ga al'umma da kuma irin yadda yake ƙara wayar da kan al'umma, musamman ma duba da irin yadda zaɓe ke ci gaba da ƙara karatowa. Sannan kuma kazalika dai sai dai ƙara jin irin yadda matsalan tsaro da ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa a arewacin Najeriya, domin fa halin da ake ciki, al'umma dama an jima ana musu kisan ƙare dangi. Sannan kuma a halin da ake ciki da hatta su karan kansu masu ba da tsaron, wato jami'an tsaro, su ma fa ba su tsira ba, domin a cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga an kashe jami'an tsaro babu adadi, an kashe mutanen gari babu adadi, wanda kuma a yanzu haka za ku ƙara jin irin yadda a yankin jihar Kebbi ne, inda 'yan tada ƙayan baya suka sake kashe jami'an tsaron sojoji da kuma 'yan sanda. Ku dai kuma masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku yi sharing na wannan rahoto, sannan kuma na liking. Sannan masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Gwamna ne fa za a ɗauke shi aiki. Gwamna ai mu muka ɗauke shi aiki, ba muka ɗauke shi aiki, mu yake yi wa aiki. Kuma biyan sa muke yake mana, ko ba da kuɗin mu ake biyan sa ba? Da kuɗin mu yake ci, da kuɗin mu yake sha, ƴaƴansa da kuɗin mu suke ci, da kuɗin mu suke sha, kuɗin makarantansu da kuɗin mu suke ci, suke sha, matansa duk nasa da suke sha. Kuma daga an yi wani titi a zo gidan rediyo ana ce Allah saka gwamna, saka masa da me? Kuɗin sa ne? In banda kai ɗan Najeriya jahili wawa dabba. Dabba. Yanzu kun taɓa ji a rediyo Amerika ana yaban Obama yayi wani abu? Ha, me yasa ɗan Najeriya bai ma san 'yancinsa ba ne? Gwamna shi ya kamata ya gode mana, ya ce Idrisu mun gode, kun ɗauke mu aiki, mun muku aiki, kun biya mu albashi, mun gode, mun ci a kuɗin ku, mun sha a kuɗin ku, mun tashi a jirgin sama, mun je India a kuɗin ku, mun je Japan a kuɗin ku, mun je China a kuɗin ku, mun je ina ne a kuɗin mu, a ce mana, ko ba haka ba ne? Ka gode mana. Amma sai ka ji ina a saka ana kallawa gidan rediyo ko wani ɗan mene, ɗan siyasa, ɗan bangan siyasa, ɗan bani ci ɗan siyasa ya shiga gida, Allah ya saka gwamna, ya yi mana kaza, ya mana kaza. To a tambaye ka kaza da kaza ne da kuɗin waye? A'a, mun tambaye ka da kuɗin waye? Eh, ka ba mu amsa. Da kuɗin waye? Kuɗin mu ne, kuma an turo ne don a yi aikin. To me na gode a ciki? Me abun godiya? To amma da ke ɗan Najeriya jahili ne, bai san duniyarsa ba, shiga gidan rediyo abin da ma ba a yi ba ma su ce an yi. 'Yan neman abinci, jahilai wawaye. To ai ya kamata san an wuce wannan yanzu. Ya kamata a riƙa musu ihu cikin al'umma, dan su suke kashe mu irin wannan, su suke daɗa zuga gwamnonin ma suke tsiyar da suke, ko ba suke zuga su, suke zuga su. Ya kamata a ce an wuce wannan yanzu. Waɗannan abokan gabanmu ne, maƙiyanmu ne, masu irin shiga suna wannan bamba da abokan gabanmu ne wallahi. Ba san 'yancinsu ba, ba san haƙƙinsu ba. Me kace?
'Yan siyasa ne suke ba su kuɗi su shiga gidan rediyo.
Ai shi ne na ce muku ai kuɗi ake ba su ke, to ai su wannan hanyar kasuwancin su ne. Amma yanzu ba za ka tafi gidan rediyon Ingila ka ji Prime Minister wani ya zo yana yabonsa, a Prime Minister ya mana gada, a ya mana hanya ba, ko ya yi borehole, ko ya yi kaza. Ba da ke su wayayyu ne, baka sama ka musu wannan ba. Dan za su maka tambaya wannan abin da ya da kuɗin waye. To inda kuɗin mu ne, la shukuru alal wajib. Abin da ya zama wajibi in kai ba maganar godiya a kai, wajibin ka ne dama ka yi. In kuma ba za ka yi ba, me yasa ka nema? A in ba za ka, me yasa ka nema? Sai ka sauka. Shi bature, in yau bature aka zaɓe shi gwamna, misali aka zaɓe shi a gwamnan Bauchi ko, ya yi alƙawura zan yi kaza, zan yi kaza. To idan ya kasa yi, shi da kansa zai ce to na hey resign, a nemo ne muku. Amma shi ɗan Najeriya kun taɓa jin yana resign? Resign? Resign. Sai da ya masa da ƙarfi, kaji wani yaro ya da masa da ƙarfi.
Yawwa, ya da masa da ƙarfi ba resign ɗan Najeriya. Kun tuna minista na immigration, na minista na cikin gida na wancan lokaci zamanin Jonathan, wanda yaran mu suka taru wajen ɗaukan aiki ɗin nan, mutane suka mutu ba wajen sama da 2000 ba, aka ce resign, har ya sauka ya resign, ai bai yi ba. To in bature ne nan take da resign.
Ana ƙoƙari a samu fahimta a tsayar da wannan abubuwa.
Samun fahimta kamar tattaunawa kake nufi ko sulhuntawa haka da su 'yan ta'adda?
Yanzu a gida idan ɗan uwanka wanda yake gida guda wani abu ya zo ya faru da shi, za ka ce wai ba ɗan uwanka ba ne? Ba yadda ka iya. Idan an ce hannunka ya kama ciwo, za ka yanka shi ne? Ko ba yadda za a yi, ka ƙi ka so duka gida gida, yan uwa yan uwa ne. Akwai dewa waɗanda suke neman zaman lafiya. Akwai dewa waɗanda suke so a bar wannan abubuwan ne. Ya kamata mu fahimta akan cewa ba yaƙi muke da wata ƙasa ba, ba wasu mutane daga waje ba ne muke yi. Abu ne masifa da ta zo mana gida. To idan Allah ya taimake mu, za a samu fahimta. Abinda da ɗan uwa yake faɗa da ɗan uwa, Allah zai kawo fahimta akan cewa ya ce a'a, bai yi ba, ba daidai ba ne, a bari. Kuma alhamdulillah ana samun tafiya ta wannan wuri. Shi yasa yanzu zaka ce yawanci wanda kuma da ake kamawa suna cikin kamar kidnapping da ake ina. Da muka zo, akwai mutanen da suke hannu wani shekara 2, 3, 4. Alhamdulillah duk an sake su. Ba mutum ɗaya wanda ya ce ya jima ya yi wata 3 5 a hannu. Duka an sake su duka. To alhamdulillah wannan abubuwan ne dole ne a gani a fahimta. Wuraren da da ba kai saka taka ka yi tafiya ba ko da rana, to yanzu za ka iya shiga motanka ka tafi Kaduna ko da dare, za ka je har Kano, za ka shiga ko ina. Da 2022 zuwa 2022 ba ka isa ba, kowa ya sani. Wannan fitinan da ake samu da nan ɗinnan, musamman Abuja, Lokoja, Nasarawa da zuwa Niger State, da har zuwa 2022 shine masifa epicenter, wanda da lokacin ne ake wannan wurin da ke gani yanzu, a je a yi attacking train, a je a yi attacking prison, a yi attacking gas battalion. Gas battalion da yake protecting president namu, an yi attacking nasu in 2022. Alhamdulillah, waɗannan abubuwan duka an tsayar, an tsayar. Kuma dai muna cikin aiki, muna neman Ubangiji ya taimaka mana mu samu zaman lafiya. A kawo, kuma ba abu ɗaya ba ne na gwamnati kawai ba. A'a, shine kaga abin da President Bola Ahmed Tinubu ya kawo, yana kawo mutane a cikin wannan, yana jin magana.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɓiɓɓe sakiraaɓe hulɓe gonɓe nder Najeriya e duniyaaru, mi homni on kowa, mi helani on kayru huto gonɗon nder Afirka, mi homna on. Innde am Muhammadu Bello Turji, na dai ma mi yewti on innde goɗɗo daɗa kowa dai da yi'i e anndira Muhammadu Bello Turji daɗa dai, tunda dai duniyaaru kowa e anndi e pullo e kaaɗo. To ɓiɓɓe sakiraaɓe hulɓe, mi homni on, mi homni on huto tawaaɗon nder leyɗe Afirka. Hulɓe meɗen ɓe Najeriya, ɓe hombina Najeriya, mi homni on. Ɓe woyla Najeriya, mi homni on. Ɓe lettugal, mi homni on. Ɓe gurgal, mi homni on. Mi wana on fatan alkhairi. To, masha Allahu. To, ɓiɓɓe hulɓe, imi nana goɓɓe nder Kaduna, ɓe keɓi jonde jam, ɓe jooɗike, ɓe keɓi jonde jam. To, imen ngana ɓe fatan alkhairi, kuma emen do'anoɓe alheri. Kuma sakiraaɓe amen hulɓe ga Allah, emen noddita on, onon gonɓe Kaduna, inda on keɓi ɗum jooɗike jam. Ga Allah kawte ko'e mooɗon, to on jaɓu fitina natta hakkunteere mooɗon, kuma kawte ko'e mooɗon, nodditon sukaaɓe mooɗon mawɗo e pamaro, kawton ko'e mooɗon, jooɗoɗon jam. Emin nga'ana on fatan alkhairi, kuma emin do'ano on alheri. To, ngam noon min nodditta on sakiraaɓe amen ɓiɓɓe hulɓe gonɓe Zamfara, on nani de gomnaajo mooɗon mo Zamfara ko yi'i. Sey dai ɓii pullo nani hiiti yara malfal muɗum, sannan kawai natta ƙungiya banga. Ngam noon min noddata on sakiraaɓe amen ɓiɓɓe hulɓe, ngam to on dillu adon natton banga ga on ka hokkugo lenyaaku meɗen ɗum faɗɗana en sakiraaɓe ɓiɓɓe hulɓe. Don ko on kooti on natti banga, inchallahu Allahu ɗum hunde on mbawata re'uki ɗum. Allah kan waddi zamanu, kuma Allah kan waddi lokaci zamanu. Wala bawayɗo sendugo ɓii pullo jooni kam malfal, sey dai ko Allah waddi. Don ngam no emi nodda on, umme kawte e gonɓe Zamfara, Kaduna, Naija, Sokoto, Kawte ko'e, koote ɓoggol go'otol, pooɗotiron, kawton, kollo on on dimaaɓe, on kooti on ɓiɓɓe Hulɓe. Kawton ko'e mooɗon, saboda ko heeherɓe ga'anta en jooni kam, ɗum ummike, ɗum yawti, ɗum yawi Rarara um guyka goɗo. Amma Hulɓe amen ɓe hombina Najeriya, on ƴiyon daar ɓe pa'intaaki en. Amma jooni tunda ɗum huɗɗi nango mawɓe maɓɓe kamɓe ma, hunyande ɗum faɗɗidani ɓe mawɓe, dole sukaaɓe maɓɓe ummo ada malpe. Enen ma sey gi'en ɓe wuyɓe. To, tunda ɗum kanjum ɗum waɗani en enen. Jooni daarol leyɗe meɗen Sokoto, Zamfara, Kaduna, ɓe pe'idani Katsina, ɓe pe'idani en laduɗe, ɓe paɗɗidani en arɗaale, ɓe nangidani en arɗaale, ɓe paɗɗidani en sukaaɓe. Komi ɓe gaɗani en, amma en burtoyɗen bolwiɗen, ɓe ɗiyo enen on ƴan ta'adda. Amma e hinon ga en ka munyugo sakiraaɓe ɓiɓɓe Hulɓe hannde e jaango, en keɓay inci meɗen, huto gonɗen nder leyɗe Afirka. Don ngam ni emi homna on, emi munyon, ndaare ɓiɓɓe dumaani duniyaaru gonno Palestine, tunda ɗum faɗɗata ɓe, haa jooni ɓe hanya faɗɗuki ɓe. Kuma haa jooni ɓe ɗo ɓe darta enci hoore maɓɓe. Ngam ni enen ummiiɓen jooni, jooni ɗum huɗɗi faɗɗugo en, jooni ɗum faɗɗata en, jooni ɗum soynata en. Saboda haka goɓɓe tonyoto sey ɓe keɓi incin kay. Amma e gon emi nodda on, kawte ko'e mooɗon, e gonɓe laduɗe, e gonɓe ti'e, e ko ina. Lenyol Pullo holla um ɓii gaccungol, holla no ɓii.
Kamar yadda kuka kalla waɗannan cikakkun bidiyoyi da kuma ɗan takaitattun bidiyon da kasuwar kuma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya yi cikin harshen Fulanci. Mun dai san cewa wataƙila idan ba kwa jin Fulanci za ku garzaya ku samu waɗanda suke jin Fulanci domin su fassara muku irin abubuwan da Bello Turjin ya faɗa. Domin dai a wannan karan cikin harshen Fulanci ya saki bidiyon. Bari kuma mu koma yankin jihar Kebbi, inda a halin da ake ciki fa su karan kansu jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya ba fa tsira suka yi ba. Waɗanda al'umma suka sa ran cewa Allah ya ba su dama domin su kare su, su ma fa suna nan suna fuskantar matsaloli ne daga 'yan tada ƙayan bayan Najeriya. Bari mu koma yankin jihar Kebbi, inda wani mummunan harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kaddamar ya yi sanadiyar mutuwar sojoji tara da ɗan sanda ɗaya a ƙaramar hukumar Shanga da ke jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Gwamnan jihar Nasir Idris ne ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika mai ban tausayi wanda ya auku a daren ranar Talata a yankin al'ummar Giro Masa. Rahotanni daga majiyoyi daban-daban sun nuna cewa jami'an tsaron sun faɗa tarkon 'yan bindigar ne yayin da suke kan hanyar su ta zuwa wani kamfanin gine-gine bayan samun bayanan sirri, kamar yadda rahoton Channel TV suka rawaito Giro 24 TV suke karantowa. A cewar mazauna yankin, maharan sun yi wa jami'an tsaron ƙofar rago inda suka buɗe masu wuta ba zato ba tsammani, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar jami'an da kuma farar hula biyu. Wasu da wannan mummunan lamarin ya faru a kan idonsu sun bayyana cewa maharan sun ƙone motocin sojoji guda biyu yayin fafatawar. Mazauna garin, waɗanda suka buƙaci a sakaye sunayensu, sun bayyana cewa harin ya munana kuma ya jefa garuruwan yankin cikin ɗimuwa da fargabar abin da ka iya biyo baya. Gwamna ya tabbatar da kisan, wato gwamnan jihar Kebbi ya tabbatar da wannan mummunar aika-aika, duk da cewa hukumomin soja ba su fitar da wata sanarwa a hukumance ba kafin haɗa muku wannan rahoto. Barnar da aka yi ta nuna girman harin, kamar yadda rahoton Daily Trust suka rawaito. Gwamna Idris ya bayyana harin a matsayin rashin imani, inda ya jaddada cewa sojojin da aka kashe su ne ƙashin bayan tsaron rayukan al'ummar jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Gwamna Nasir Idris ya ziyarci asibitin koyarwa na tarayya da ke birnin Kebbi a ranar Laraba, inda ya duba gawarwakin jaruman da kuma waɗanda suka ji raunuka, inda gwamnan ya nuna takaicinsa sosai akan irin yadda 'yan tada ƙayan bayan suka kashe jarumai waɗanda suke ba da rayukansu domin ceto al'umma. Tabbas, kisan sojoji za a ce ba ƙaramin ƙalubale ba ne da kuma koma baya a ƙasa, domin su ne dai ƙashin bayan ƙasa gurin ba da tsaro. Yayin da yake jawabi ga manema labarai, gwamna ya ce, "Wannan lamari ne mai ban takaici. Waɗannan sojoji ne da ke kare rayukan mazauna Kebbi, amma sai suka tsinci kansu a wannan yanayi. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu. Waɗanda kuma suka samu raunuka, muna roƙon Allah da Allah ya tashi kafaɗunsu." Gwamnan ya tabbatar da cewa gwamnatin jiha za ta biya dukkan kuɗaɗen magani na waɗanda suka ji raunuka, sannan za ta tallafa wa iyalan jami'an tsaron da suka rasa rayukansu. Bayan ziyarar asibitin, gwamnan ya nufi inda harin ya faru domin ganewa idonsa irin ɓarnar da aka tafka, tare da alƙawarin ƙarfafa matakan tsaro a faɗin jihar ta Kebbi baki ɗaya.
Tabbas dai lamarin ta'addanci a yankin jihar Kebbi dai za mu ce abin na ci gaba da ƙara ƙamari, irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Domin duk dai a jihar Kebbi, inda aka shiga tashin hankali a ƙaramar hukumar Shanga da ke jihar Kebbi, biyo bayan jerin harare da 'yan bindiga suka kai wa wasu ƙauyuka, inda aka tabbatar da mutuwar akalla mutane takwas. Waɗannan harare, waɗanda aka fara kaiwa tun daren Lahadi kuma suka ci gaba har zuwa daren ranar Laraba, sun haifar da gagarumar asarar rayuka da kuma tarin dukiyoyi. Rahoton TVC News ya nuna cewa ɗaruruwan mazauna yankin sun tsere daga gidajensu domin neman tsira a garin Shanga da sauran yankunan da ake ganin akwai tsaro. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, SP Bashir Usman, ya dai tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa maharan sun farmaki ƙauyukan Kaiwa, Gelawu da kuma Gebbe. A cewarsa, mutane bakwai ne suka rasu nan take yayin harin, yayin da mutum ɗaya kuma ya rasu a asibiti sakamakon raunukan da ya ji. A ƙauyen Kaiwa, maharan sun aikata ɗanyen aiki, inda suka cinna wa gidan shugaban ƙauyen wuta baki ɗaya, baya ga kashe mutane biyar da suka yi a garin. Haka kuma an bayar da rahoton kisan wasu mutane a garuruwan Gebbe, Gurwo da kuma Tungan Giwa a ranakun mabambanta. Mazauna yankin da suka zanta da manema labarai sun bayyana cewa wannan farmaki ya jefa dukkan yankin cikin fargaba, inda mutane suka baro gonakinsu, dabbobinsu da sauran kayayyakin amfaninsu saboda tsoron kada a dawo kansu. Wata majiya ta shaida wa gidan jaridar Daily Trust cewa mutane sun rasa komai na rayuwarsu, kuma halin da ake ciki yanzu yana ƙara muni. Iyalai da dama yanzu suna gudun hijira a garin Shanga ba tare da abinci ko kuma matsuguni na gari ba. Wannan yanayi ya janyo kira na gaggawa daga shugabannin al'umma ga gwamnatin jiha da tarayya gami da buƙatar kai ɗaukin gaggawa a wannan yankin. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da cewa an riga an baza jami'an tsaro na haɗin gwiwa waɗanda suka haɗa da sojoji da 'yan sanda domin gudanar da sintiri na musamman a cikin dazuzzukan da ke maƙwabtaka da yankin. SP Bashir Usman ya jaddada cewa ana ci gaba da gudanar da aikin kakkaɓa domin kamo ɓata garin. Duk da haka, mazauna yankin suna buƙatar a samar da sansanin jami'an tsaro na dindindin a yankunan karkara domin ba su damar komawa ci gaba da ayyukansu na yau da kullum. Duba da irin yadda maharan ke ci gaba da yawan kai musu ɗauki ba daɗi, wasu lokutan kuma kafin jami'an tsaro su samu damar nasarar kai ɗauki, tuni da maharan sun riga da sun gudanar da mummunan ta'adinsu har sun tsere ba tare da an kai wa al'umma ɗauki ba. Shi yasa dai al'umma suke buƙatar da a kafa musu abubuwa na dindindin.